Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar yaki da yaduwar cututtuka a jihar Kano ta tabbatar da rasuwar mutane 45 a sakamakon kamuwa da cutar kwalera. Iyayen matasa da aka kama yayin zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya sun mamaye majalisar dokokin jihar Kano, suna nema a yi musu adalci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Hukumar yaki da yaɗuwa da cututtuka a jihar Kano ta tabbatar da rasuwar mutane 45 a sakamakon kamuwa da cutar kwarela. Shugaban hukumar, Profesa Muhammad Adam Abbas, ya ce masu cutar kwarela 45 ne sun rasu ne a 28 daga cikin ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Ya shaidawa wani taro da ma'aikatar lafiya ta jihar ta shirya cewa cutar kwarela tana saurin yaɗuwa a wurare da ke da kazanta ko rashin kula da lafiyar abinci. Ya shawarci jama'a da su ringa tsaftace hannayensu tare da kula da tsaftar muhalli da na abinci ta hanyar wanke 'ya'yan itatuwa da kayan lambu da sauransu kafin su ci. A cewar sa, gwamnatin jihar tana ɗaukar matakin daƙile yaduwar cutar ta hanyar kashe ƙwayoyin cuta a cikin ruwa a yankuna da aka samu bullar cutar. Iyayen matasa da aka kama yayin zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya sun mamaye majalisar dokokin jihar Kano, suna nema a musu adalci. Da yake magana a madadin iyayen matasan, Malam Nura Ahmed ya ce kimanin matasa 70 ne aka kama su aka kai su Abuja, inda aka ci gaba da tare su. Ahmad ya nuna damuwarsa kan halin da matasan nan suke ciki, inda ya ce tun da aka kama su babu ɗaya daga cikinsu da aka bari ya yi wanka, kuma sau ɗaya ne kawai ake ciyar da su a rana. A nasa ɓangaren, shugaban masu rinjaye na majalisar ya karɓi iyayen yaran, ya ce suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun bi duk matakin da ake bi wajen karɓan belin matasan. Ya yi kira ga ministan shari'a da ya shiga maganar domin ganin an bayar da matasan a hannun beli. Gwamnan jihar Lagos Babatunde Sanwo-Olu ya bayyana shirinsa na biyan ma'aikatan jihar mafi ƙarancin albashi naira 75,000. Gwamnan ya bayyana hakan ne a wata ganawa da ya yi a Channels Television. Hakan ya biyo bayan amincewar gwamnatin tarayya na biyan mafi ƙarancin albashi naira 70,000 a watannin baya. Wasu gwamnoni tuni suka fara biyan mafi ƙarancin albashi. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ne na farko cikin gwamnonin Najeriya ya fara amincewa da biyan ma'aikata mafi ƙarancin albashi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.